Wannan shine zance.
Ƙwarai kuwa.
Da ya tattaro aka yi gama wa annabi kirari, ya rubuta mutu haqiqati haidati wa nur akabani wa nur kalami wa nur kaza wa nur kaza kaza kaza. Da ya gama ya shi sallallahu ta'ala alaihi wa salatan tu'arifuna biha. Allah, wannan zati, wannan halitta taka, wannan diamond ɗin halittar da aka kasa gane shi, Allah kai ta ninko mai salatin da kullum za ta ƙara ganar da mu wane ne annabi Muhammad. Ai wanda ai da wannan kalmar jawhara ta rufe, da wannan kalmar jawhara ta rufe. Saboda yan magana annabi shine zaman lafiya, taba annabi kuma shine danja. Duk wahalar da muke sha, annabi ne muka kasa gane. Walau innahum yazalu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfiru lahum rasul, me zai faru? Law tallaha tawwabar rahima. Muna gana ne muku ne muka baje a gaban da muku ya Allah zai ce ku tafi, an gama. To har yanzu mun kasa gane, muna ta rigima. Kana yi tawassuli da shi, bai da girma kaza kaza a wurin Allah, kan a roƙa dan shi, shi ba ma ya so dan annabi shi, ko ba haka ake tawa ba? Shi kuma Allah, hadarin Allah, ana zagi aure, ana yin zagi in har gaji, to kai ma ta shafe ka. Ko ce fa na ranar kai wasa da kuran sai ka rasa.
Gaskiya ne.
To za a faɗa a social media, za a faɗa a speaker, za a faɗa kaza. Baka niyan ji ba, kawai dararam za ka ji kalma ta faɗo kunninka. Baka niyan gani ba a waya, kana cikin jangwale jangwale kawai za ka ga wani da ɗan figigin gemu da ɗingilallen wando ya fito yana gaya maka annabi mutum ne kamar kowa. Jin haka da kai kawai ka ji bala'i. Alƙur'an sai bala'i ya same ka. Sai dai kawai akwai inda za a gafarta maka saboda ba kai kai ba kuma da niyya ba, amma tunda ka ji alkaba'i, to ko sai wani abu ne wannan alkaba'i ya same ka, ballantana shi wanda ya faɗa. To da fa haka ne bala'i ma mai duniya ba. Ka fi jin da aka yi. Su da kai bayan Allah mai ƙoƙari mu san annabi Muhammadu. To ya ce sanin annabi ne wai?
Yawwa.
Yaya ne, ta ina ne?
Alhamdulillah shehu, an zo wajen.
An gaya maka karatu ne kadai sira? Ai wannan karatun ƙananan yara ne, karatun islamiyya ne, na yan naziri ne. Ai ana gana annabi Muhammadu da wannan. Kaga wannan igiyar da ake zagin ta kula na cewa na Yahudawa ne, na kaza kaza da sauran na arnan Hindu ne? To a cikin ta ake gano Maulana Rasulullahi. Kawai ka riƙe a'a salati ga annabi Muhammadu. Salati malam. Ba ji ba gani kana ma annabi salati. Wannan yawan ambatan yana sassaƙe maka zuciya, yana kankare maka datti, yana sa maka haske. Allah na ƙara kutsowa a zuciyar. Malamai sun ce a azkare guda uku za ka riƙe idan kana so ka san manzo Allah. Abu na farko, shimfiɗa da Alƙur'ani, saboda zantattukan Alƙur'ani ya biyo ta harcensa. To lokacin da kake karantawa ka ji shi ne ke karantawa, sirrin to zai da su a cikin zuciyarka. Na biyu, riƙe hailala, ita magana isu ne na haske, transformer ne na haske, za ta bugo haske a cikin zuciyarka. Sannan sai salati ga Annabi Muhammad, shi kuma zai sakalkale datti, zai kankare sa'ala ne, zai cire duk wani abu, sai ya baka almuhabbatu safiya, so tsarkakakken tsaftatacce. To daga nan sai a fara Daga nan sai ka isa a fara magana da kai.
Jazakallahu khairan.
Amma zuciya duk san mata, zuciya duk san kuɗi, zuciya duk san kasuwa, zuciya duk san girma, ta yaya za a magana da kana magana manzo Allah? Kana can a juji, kana can a wani kasuwan mahaukata, kai kuɗi, kai mata, kai dukiya, kai girma, kai ɗaukaka, kai shugabanci. Waye ce da kai ake yi? Ana yi da manema annabi Muhammadu. Wannan shi ne hanyar da ake gane annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan so ya kimsu, to daga nan in hasken ya fara bin jijiyoyi, to sai ka ga ɗabi'u kana canzawa, halayen kana canzawa, komai naka na canzawa. Sai sha'anin annabi sai ya mamaye rayuwarka, ya mamaye zuciyarka, ya mamaye hankalinka, ya mamaye idonka, ya mamaye harcenka, ya mamaye kunninka, ya mamaye hannunka, ya mamaye cikinka, ya mamaye kafarka, ya mamaye komai naka. Rayuwarka sai ta rikice, ba ka da komai sai hidimar annabi Muhammad. Kowace irin hidima ce sai ka narkar da a canza rayuwar shugaba alaihi salatu. Kayan da ake dan uwa. To da karan kanka za ka yi haka, a nemi malami. Wa zalim rabbiyan khabiran nasiyan kamilan itqana imaman salihan. Nemi mar'i wa tabi sabila man anaba ilayya. Haka Allah ya ce. Ya lazina amanu taqullaha wa taqu ilayhi wasilata. Haka Allah ya ce. Ai kai ma a kasuwan ka sai da ka nemi ni shehi. Ko gaba? Ai ne mana. Anan akwai wanda ya fara kasuwa bai nemi shehi ba? Ai ba Kana da shehinka a kasuwa, oganka wanda ya koya maka kasuwanci.
Wane mutum?
Ai shehinka ne ko kasuwa? A boko kana da shehi. Shine mai koya maka yadda ya koya maka wannan kulumbotan da wannan, ai shehin ka ne a boko, ko baka sani ba? Ko? Ai a iskanci ma akwai shanin iskanci. Wanda ke koya maka iskanci, ka san ubanka ne, kana gare zaka ce so ogon.
Allah gane.
Ko ba haka ba ne? Ka san ubanka ne iskanci. To yadda komai yake da shehanta, Komai yake da maganar cikewa, to haka hadarar zuwa hadarar Annabi Muhammadu ita ne sai ta rasa jagora, sai ta rasa shehin da zai riƙe hannun ku tafi tare. Bayan Allah ta'ala ya ce ka biyo bayan waɗanda suka zo wurina, ruko su ruko hannun ku zo tare ku tafi sai wani arabi ne, kuma ka zauna haka kawai ka ce kai da za ka yi kanka da kaka waye kai ba yi ka ba, wallahi sai wani ya ruko hannunka. Wannan ke bayan to shine zai dinga ɗaura ka mataki mataki. Wala su takusu min alafati illa bi shay'in arifin. Haka masana abin suka ba da. Shawar Islam ya ce ba za ka isa ka tsarkaku ka warke daga cututtukan nan da suke kukin ɗin mutane a hanya su watsar da su a duniya ba wurin neman annabi, sai kana da shi masanin hanya da kyau, da kuma kana zuwa yanke hannun kuranka ya ku tare, za ku so lafiya. So shi direba ne, ka kun fasinja shi ke nisa ka gan kai lafiya. Ka taɓa zuwa Makka ko Madina ko London ko Ingila ba jirgi ba? A wannan zamanin an taɓa zuwa? To ka je ka ja da kanka ku. Oh, ka taɓa oke a ko wanda ya taɓa ja da kanshi?
Sai ka jira an ja ka.
Dole sai ka ja, ko da ku da necktie da coat, ko da ba da bismillah zai fara ba, sai ya ja ka ya kai ka.
Muna godiya.
To dole ka san wannan. To abu na ƙarshe, kana so yanzu nan da an sa ma ya yiwu, da an taɓa kai ya taɓu, da an jangwale ka ka jangwalu, da an zakura ka ka zakuru, da an zakura ka ka zakuru, da an cakal annabi ka ji tsigin jikin ka ya tashi, yanayin ka ya taɓu, ka ji ana taɓa tsakiyar zuciyarka. Kana so ka ji haka, to kar ka ci haram.
Kenan.
In dai kana cin haram, to an samu damuwa. Yadda duk bayanan da malaka zaka ji, in ka ji ka kunkurun kun baka jin kawai a jikinka, to bincike me kake ci, bincike me kake sha, bincike me kake daura a jikinka, bincike hanyar cinka da shanka, ko wani abu na shuba shuba, haramun haramun na shiga. To shi kuma disa shi haske yake a cikin zuciya, yadda ka san dutse haka zai mai da zuciyarka funfurin fun malam.
Ƙara lafiya.
Na rantsa maka da girman zata Allah, idan malaman duniya za su taru suna ga maka Allah annabi, haka zaka tashi furin fun. Sama ƙasar kulubun min mari zalaka fi kal jalta aw ashaddu qaswa, haka zuciyarka za ta koma ta dutse ta wuce. Za ka ci ka ta dan annabi, sai ka ji kamar wai tatsuniya ne ko da gaske ne. Ina ji ban ji komai ba ne, ban ji tsigen jiki na tashi ba, ban ji zuciyata ta motsu ba, ban ji ina jin wani yarkarshar ba. A to da sauran an samu damuwa. Ka je ka bincike abubuwa, akwai abubuwa da yawa, an samu ainihin gadoji da yawa, abubuwa sun kyakketa, to za a daɗe ba a fito ba. Shi kuma wannan akurki ne wanda duk wanda ya fada a ciki to ya shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waɗannan yan uwa su ne hanyoyin da za ka bi ka samu waraka da tsaftata daga tunkarar hadar Maulana Rasulullahi Allah ka ba mu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi. Amin shehu.
Sai ma kan tambayin Maulana Muhammad.